Domin samun kwanciyar hankali da ingantattun rayuwa da kuma kyautata wa iyali ta hanyar samar musu da daɗan biredi, kamfanin Ibn Yahaya Bread, ɗaya tamka da dubu, ya shirya tsaf domin daɗaɗa muku rayukanku da faranta muku ta hanyar kyautata ma iyalanku. Kamfanin Ibn Yahaya Bread, ɗaya tamka da dubu.
To ka fara recording?
Ni da abin da ba live ba ne yanka za a yi.
To ka sa? To za mu fara. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya, alhamdulillahi. Gani ga jama'a Dambe African Dambe, ga kuma wato injiniya Jamil Inuwa Manumfashi. Kamar yadda jama'a muka yi muku faɗa a baya, muka yi muku sanar cewa za a yi mana shahararren ajo. To a yau ba abin da za mu ce, alhamdulillahi, an mana wannan ajo a jihar Sokoto. Da farko ba abin da za mu fara cewa, za mu fara gaishe da ainihin wato shi mai wannan gidan dambe, wato Ahmad Muhammad Tambuwal, da wannan ƙoƙari ya da ya sa mana wannan ajo. Amma gani ga jama'a dambe, ban san ko me jama'a zai ce kafin in jiyo kan mutanen da suka zo suka karrama mu a cikin wannan gida. Ga kuma shi injiniya Jamil Inuwa Manumfashi a wannan lokaci.
Gaskiya ne. To jama'a, ni ma dai zan yi amfani da wannan dama ne in ƙara miƙa wa mai girma wato president na damben Najeriya Ahmad Muhammad Tambuwal akan wannan ƙoƙari da ya mana.
To a injiniya Jamil fa.
To alhamdulillahi, gaskiya na ji daɗi, na ji daɗi irin yadda mutanen Sokoto suka nuna mana karamci, duk da kira masu 'yan Sokoto mutane wanda suka san darajar mutane kuma suke da, me za mu ce, suke girmama mutane. To gaskiyar lamari mutanen Sokoto sun ba mamaki, kuma mun gode, mun gode, mun gode. Mu dama a Sokoto na mu 'ya'ya ne, jinin Sokoto ne, kuma an nuna mana halacci.
To gaskiya alhamdulillahi, masu kallon mu, kamar yadda kuka gani muke muku alƙawarin cewa dama bayan wannan ajo in Allah su da akwai bayan Allah wanda suka zo wato wannan ajo, su ma suka zo suka karrama mu, wanda muka ce ba za mu manta da su ba a baya. Wato jama'a, yanzu zan karanto mana wayannan bayan Allah wanda suka yi mana wannan ƙoƙari a wannan ajo da aka yi. Da farko akwai Alhaji Abubakar Kalambaina, na biyu kuma akwai Alhaji Kabir Jamus, sannan akwai Ali Kabir Jamus, sannan akwai Aminu Fansi, sannan akwai Anta Amina Yar Ghana, sannan akwai Turai Romo Tambuwal, sannan akwai Bello Suya, shi ma wanda ya alkawari yake cewa a bashi akawun Allah da zai turo mana shi ma abin da ya sawaka. Wato sannan akwai Ali Bashir FKD, sannan kuma akwai Alhaji Babangida Asaba Abari. To Asaba Abari, to dan mutanen Zamfara. To alhamdulillahi, masu kallon mu da sauraron mu, kun ji wayannan bayan Allah, ba abin da za mu ce musu wallahi, kai da ma wayanda ma ba su zo sun ba mu ba, mune muku godiya kuma da godewa da wannan sako da kai mana.
Akwai wanda suke ce mana da yawa da yawa mu ta wani hanya za su turo su ba mu wannan saƙonni, kamar mu da nake da ɓangaren masu bibiyan YouTube channel ɗina, wasu na cewa har yanzu. To shikenan, ku masu bi ku saurare mu cewa ga account number nan da wanda za mu ba da ku waɗanda kuke da su wanda za su ba mu. Yawwa.
Gaskiya ne. To jama'a, suke karanto musu wannan account a gurguje kafin mu dora abin da mu dora.
Eh to ai account din zaka sa ne a rubuce naka wanda zaka dora channel ɗinka, ni ma zan sa akan channel
haka ne. To ba matsala. A wanda dai suke da tambayar wannan account Allah da za ku gani, wanda kuma da wanda yake da niyyar misali alheri ne ce zai yi, to sai yayi. Mun gode kuma Allah saka. Kai ko addu'a ku kai mana, wallahi mun gode, Allah saka da alkhairi. Wannan ajo an yi shi lafiya, an gama lafiya. A yanzu haka muka ce bari mu fito mi wa bayan Allah wato godiya da wannan karramawa da aka mana a jihar Sokoto. Da yawa mun ji daɗi, jama'a, da yawa wasu wanda ba samu halartar wannan zuwan ajo ba, me zaka ce musu?
To gaskiya ne, musamman ba zan manta da mutane guda uku wanda kamar mutane da suke na garin birnin Magaji, shugaban majalisa na wannan ƙungiya shine Jamilu Sosa. Sannan ba zan manta da Keke da mutanen Atiku wanda ke shi ma mabiyin tasha mu ne gaba ɗaya na sauraron mu kuma da ke garin Bauchi. Sannan ba zan manta da
Musa na Garba na
Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobe. A ba shi nake son tana ba. Akwai dan sanda mai gatar boda, shine wanda sunansa ya manta mu. Sannan akwai Dr. Mansur Badan Nasaru, sannan akwai Siraja A Kuɗi, sannan akwai babban mai gidanmu wanda ko da yaushe yana tare da mu, shine
Ma ya kwanta.
Ba kwanta mai ba. Sunansa ne wanda dole sai na faɗe shi da gama, shine Alhaji Rabi Auta wanda ke Nijar. Shi ma duka sun ce suna mana fatan alheri, kuma Allah ya sa wannan a sa wannan sa a tashi lafiya. To mun tashi lafiya da irin addu'o'in da kuke mana.
To godiya muke. Injiniya Jamil, me zaka cewa musamman?
Ka karanto wasu jigajigai daga cikin naka.
Eh, to ai ko da jigajigai ni ai suna nan muna tare da su, kuma suna jin mu. A suna jin mu a yanzu. Ga kuma injiniya dai ba mu san abin da injiniya zai ce ba.
A to alhamdulillah, mu godiya ce za mu ƙara yi irin karamcin da aka mana gaskiya. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Kuma insha Allah a ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da baku farin ciki insha Allah.
To Injiniya Jamilu Munumfashi kenan, kamar yadda kuka ji shi ma ya ƙara yin godiya. A har ila yau dai ba mu manta da ku wallahi, mu biyan mu wallahi muna tare da ku, kuma mu ma kuna tare da mu. Kamar yadda kuke bibiyan mu muke kawo muku wannan wasanni a faɗin duniya, daga wannan jiha mu tafi wannan jiha, daga wannan jiha mu tafi wannan jiha. To insha Allah rabbi kai da duk sauran kungiyoyi ma wanda ba samu halarta wannan ajon ba, kamar su Mamman Bashar Ɗanliti, Idris Bambarewa, Aminu Dan Auta, Aminu Kaura Goje, wato national chairman, kai duka dai su Fiyalo, duka su Sha'aibu Soja, duka muna muku fatan alkhairi.
Ga musu ba ka manta da kona ba.
Na'am.
Akwai yan damba da suka nuna mana kara, suka ba da jikinsa aka daka, sannan kuma suka zo suka mana liƙin kuɗi.
Wato gaskiya ne Jamash, wato malam yau akwai wani abu da ya bani mamaki, kuma ba abin mamaki bane, abin alajabi. Wato da yawa a 'yan damba ba abin da za mu ce musu, tarayyar da su ta nuna mana cewa wato alhamdulillahi suna jin daɗin abubuwan da muke musu kuma da muke tare da su. A yau 'yan damba da yawa sun ɓangaren Gurma da ɓangaren kudu, ɓangaren Jamus, wallahi sun taso sun yi mana liƙi. Abin da yawa yana ta ba mutane mamaki, suka ce ashe 'yan damba suna zuba wa 'yan jarida kuɗi. To da mu da su duk ɗaya ne, saboda me ko ina suke mu ma muna nan. Yauwa mutanenmu ne, yauwa muna tare da su insha Allah rabbi. In ka ce ɗan dambe sai ka ce ɗan jarida. Idan ka ce yau ka fito ɗan sunan ɗan dambe, za ka fito za ka ce Jamash, za ka ce Aliyu Muhammad, za ka ce Musbahu, za ka ce Injiniya Jamilu, za ka ce Al'amin, za ka ce Mamman Skifa, ga su nan duka duka 'yan jaridan nan, Ali Ramos, Ali Tamuneto, Bigi, duka yan jaridan nan wanda muke tare da su. To duka da mu da yan dambe tib da taya ne, saboda me kuma alhamdulillah sun mana kara, sun fito irin su Bahagon Zayyano, irin su Autan Balangada, irin su Rodi Shagon Gargada, yaro ne abokin damban Dambuci, wallahi dai sun fito. Kai yan damba ga su nan, su Dogon Messi, su Junior Ramadan, su Shagon Audin Tinga, su Autan Ebiyar, su Autan Kudawa, su Zazu, duka yan damba yau wallahi sun fito sun mana kara, sun mana liƙi a cikin fili, kuma mun gode, sun ba da jikinsu, kuma an yi dambe ya ƙayatar da mutane a jihar Sokoto.
Abin da za mu ce muku,
Ba abin da za mu ce, ba abin da za mu ce musu sai godiya. Saboda haka masu kallon mu, kar mu cika ku da surutu, da ikon Allah ku ci gaba da biyon mu, za ku dinga samun wasannin mu a faɗin duniya ko ina. Ko mai jama'a zai ce a kusa da abu na kusa da na ƙarshe ƙarshe.
Gaskiya dai shine abu na ƙarshe dai, ina so in gode wa mutanen jihar Sokoto irin karamci da kuka gwada mana. Kun gwada mana karamci mutuka, kuma mun tabbatar da Sokoto cewa kuna yi. Kamar kalmar da nake faɗa ne, ni mutanen Sokoto ni suka yau da kansa kara ɗan Lagos. Da haka godiya nake.
To injiniya fa?
A godiya ce ne ma zan yi gaskiya, godiya ce.
To wallahi akwai wato akwai wani bawan Allah Nura, shi ma wato Nura wanda ke garin Malisa, wallahi ya kawo mana fura, kun ganta nan yau da fura da ɗau, zan ce fura ko riƙe su. Ku yi haƙuri yan jihar Sokoto, ba ku da Hausa sosai, kun san mu Kanawa mun fi ku Hausa, shi yasa an kawo mana fura da nono, amma ku sai ku ce wai dawo, kuma fura da nono aka kawo mana yau, amma sai ku ce ku fura wai dawo aka kawo. A fura da nono, idan an haɗa fura an dama, za mu ce mata fura da nono aka dama, ko kuma an kawo fura ku ce wai dawo. To saboda haka muna ɗan ƙara dai ko nuna muku yadda Hausar take. Yawan mu Kanawa muna muku fatan alkhairi, ku ci gaba da biyo mu. Muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi da takalma. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube, ga Jamash Dambe, ga Jamilu. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Chief Engineer.